Assalamu alaikum masu sauraro. Wohoho, wannan halitta dai girmanta ya ninka na aljani Kashgarbu sau 40. Ba komai ba ce face aljani Kamasaini. Aljani Kamasaini ya kasance yana da ɗan mitsitsin kai wanda girmansa bai wuce na ƙwallon giginya ba. Yana da faffaɗan ƙirji mara misaltuwa a ƙanƙanin lokaci. Aljani Kamasaini na da fuka-fukai guda 177, daidai da adadin hannayensa da ƙafafunsa. Wannan aljani yana iya yin tafiyar shekara 40 ba tare da ya buƙaci abinci ba, amma duk bayan sa'a 4 yana buƙatar ruwan sha mai yawan gaske, domin sau tari in ya kafa dogon bakinsa mai kama da algaita a cikin rijiyar, muƙurwa uku yake ruwanta ya kafe. Don haka shan ruwansa ya ƙoshi sai dai a ƙaton kogi ko kuma teku. Aljani Kamasaini ya risina ga Boka Zolilbarus ya ce, "Ya shugabana, shin har lokacin tafiyar tamu ya yi ne na ga ka kira ni yanzu? Ai ca nake ka ba ni tsawon kwana 3 na yi bacci na more." Zolilbarus ya ce, "Maganar ka gaskiya ce, mun yi wannan alkawari da kai, amma ka sani kiɗa ya sauya, don haka dole ne rawa ta sauya. Na binciko sabbin abubuwan da baka san da su ba, don haka dole ne mu gaggauta tafiya yanzu. In kai haƙuri, zan sanar da kai komai yayin da muke kan hanya." Kamasaini ya murmushi mai kama da murtuƙewar fuskar gwaggon biri ya ce, "Wannan ba matsala ba ne a gare ni, a shirye nake da bin umarninka koyaushe kuma a ko'ina a cikin kowane irin hali. Amma ka yi min hanzari, lallai duk bayan sa'a 4 ka min afuwa na sauko ƙasa na sha ruwa." Zolbarus ya kece da dariya ya ce, "Ai na san wannan ƙa'idar, amma yana da kyau da ka yi mini tuni." Nan take Boka Zolbarus ya yi umarni ga kuyangi da su hau kan aljani Kamasaini, su duka suka yi sahu guda suka haye. Kowace ta sami wuri ta zauna, sannan aka umarci dakaru su ma suka yi kamar yadda kuyangi suka yi da zama. Akwai tazara a tsakaninsu kuma suna fuskantar juna ne. Daga nan sai Boka Zolilbarus, Sarki Salluk da Gimbiya Lasmal suka hau kan aljani Kamasaini suka tsaya a tsakiyar dakaru da kuyangi. Tsayuwarsu ke da wuya, Zolilbarus ya yi tsafi. Nan take aljanu suka gina ƙasaitaccen gida a kan aljani Kamasaini, mai ɗakuna 203 da kuma fadoji bakwai daga ƙarfen jauhar. Ba tare da ɓata lokaci ba, Boka Zolilbarus ya yi musu jagora suka shige cikin gidan gaba ɗayansu. Ita ko ƙofar gidan ta rufe kanta. Hakan ya zo daidai da buɗe fuka-fukan aljani Kamasaini ya tashi da su sama suka lulluƙa a cikin gajimare ba tare da wannan gida na jauhar ya yi motsi ba bari ya rikito ƙasa, kai ka ce a kan doron ƙasa aka gina shi ba a kan aljani ba. A cikin wannan gida na jauhar su Sarki Sallo suka iske dukkanin kayan alatu na rayuwar duniya har da komai na dangin abinci. Dukkaninsu sai da suka tsorata da al'amarin Boka Zolbarus, har shi kansa Sarki Sallub ɗin. Yayin da Boka Zolbarus ya fuskanci hakan, sai ya dube su ɗaya bayan ɗaya, ya ƙyalƙyale da dariya, ya fara koɗa kansa yana mai cewa, "Sai ni boka uban bokaye, duk duniya ni ne na biyu." Ko da jin haka sai mamaki ya kama Sarki Sallub, ya dube shi ce, "Wane ne na ɗaya?" Zolilbarus ya yi murmushi a lokaci guda kuma ya fashe da kuka sannan ya ce, "Boka na ɗaya wani ƙasaitaccen bil'adama ne, yanzu haka baya rayuwa a doron ƙasa, yana can cikin wata duniya da ke sama. Tafiyar shekara 1000 ce daga nan duniyarmu, amma yana daga can yake sarrafa dukkan tsafin duniya. Kai a taƙaice ma shi ne ya kashe Boka Shaddadul Nuzuk. Tabbas ba don shi ba da tuni yanzu na zama sarkin matsafan duniya." Sa'ad da Sarki Lasmal da sauran kuyangi da dakaru suka ji wannan batu, sai duk cikinsu ya ɗori ruwa, hankalinsu ya dugunzuma. Kowa jikinsa ya kama kirma. Kowa jikinsa ya kama kirma. Sarki Saluf ya dubi Zolbarus cikin tsananin fushi ya ce, "Tabbas ban san cewa kai mahaukaci ba ne sai yau, kuma ban san cewa kai azzalumi ba ne sai yau. Yanzu kai ka san cewa shi wannan boka ya fi ƙarfinka, amma ka kwaso mu ka taho da mu zuwa inda za a hallaka mu gaba ɗaya." Ko da jin wannan batu sai Boka Zolbarus ya tuntsire da mahaukaciyar dariya irin ta tsofaffin azzalumai marasa imani da tausayi. A lokaci guda kuma ya murtuƙe fuska kamar an aiko masa da wasiyar mutuwa ce, "Ya kai wannan sarki, ka sani cewa dukkanin gagarumin matsafi Mahaukaci ne kuma azzalumi ne, don haka sai ya yi hauka da zalunci sannan zai kai ga nasara bisa bukatunsa. Ban ɗebo ku zuwa wannan tsibiri ba sai don na jarraba sa'ata da ƙarfin tsafina akan wancan mashahurin bokan matsafi da ke duniyar sama. Saboda haka sai ku kasance masu fatan samun nasarata. Idan na yi nasara, kun tsira da rayuwarku, idan ban yi ba, gaba ɗayanku mun hallaka. A daidai wannan lokaci ne haske mai siffar tsuntsu Hamsil ya bayyana gaban Gimbiya Lasmal ba tare da kowa ya iya ganinsa ba sai ita kaɗai. Hamsil ya dubi Gimbiya cikin murmushi ce, "Ranke daɗe, ki sani kina tare da ruhina kamar yadda na yi miki alƙawari a baya. Don haka yana so ki kwantar da hankalinki, ki manta da zantukan bokan mahaifinki, domin duk abin da ya faɗa ba zai yi tasiri a kanki ba. Ni zan kare ki daga dukkan haɗari na zahiri da na ɓoye. Yanzu ki bi ni mu wuce zuwa turakarki da ke cikin wannan gida domin mu zauna mu tattauna maganganu masu muhimmanci." Ba tare da jiran komai ba sai aka ga Gimbiya Lasmal ta miƙe ta tafi zuwa wata ƙofar ɗaki. Ta ƙarshe ta buɗe ta shiga, tana mai da ƙofar ta rufe. Al'amarin da ya jefa Boka Zolil Barus cikin tsananin mamaki kenan, ya ce a ransa, ya aka yi Gimbiya ta san cewa wancan ɗakin nata ne har ta shiga cikinsa? Lallai akwai buƙatar na yi tsatsauran bincike a kanta. To masu sauraro, shin su jarumi Larhat za su isa tsibirin Darul Muhuk lafiya kuwa? Wane ne boka na ɗaya wanda Boka Zulbarus ke shakka? A cikin samari biyar, Larhat, Talazu, Lakban, Markus da Jalkas, waye zai auri Gimbiya Lasmal? Shin tsuntsu Hamsin zai cika alkawarin da ya ɗaukar wa Gimbiya Lasmal na kare ta daga dukkan haɗari da masifu? Wani irin gumurzu za a yi a cikin jeji biyar kafin a isa tsibirin Darul Muhuk? Marubucin littafin, wato Abdulaziz Sani Madakin Gini, ya ce maɗu a littafin Dodon Maza littafi na biyu domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ni da na karanta muku littafin, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro, da fatan littafin ya nishaɗantar da ku kuma kun ji daɗinsa. Ku biyo mu a littafin Dodon Maza littafi na biyu nan ba da daɗewa ba domin jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Ku dai kawai ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinka sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan za ku iya samu na ta wannan namba 08065966036. Sai an jima, bisalam. El Najib Production Channel ta ku ce.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.